A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Matambayi Baya Ɓata, wanda wannan shiri na musamman ne, kuma a yau za mu duba abubuwan da suka shafi sallar Idi da kuma abin da ya kamata a ce musulmi ya yi a cikin wannan rana ta Idi. Kuma muna tare da babban malaminmu Sheikh Malam Ibrahim Sheikh Malam Ahmad Na'ibi Zango, wanda da shi ne za mu kasance a cikin wannan shiri namu. Karmakalla, a madadin masu kallon mu muna maka barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku cikin wannan zaure mai albarka wanda muke fatan gabatar da ɗan abin da ya sawwaƙa gwargwadon ganewa, gwargwadon abin da Allah ya haska mana dangane da abin da yake fuskanto mu na wannan hidima mai girma, ita ce sallar Idi. To Idi kalma ce wacce aka samo ta kamar yadda malamai suke cewa ai mushtaqun min al'auda, wato saboda dawowarsa, in ya zo wannan shekara zai kuma dawo wannan shekara, haka wasu ke gani. Wasu kuma suna ganin idin nan an faɗe shi idi ne saboda wata rana ce mai girma mashhuriya a wajen Larabawa, kowa yakan koma gwargwadon irin matsayin da yake. Da dai fassarori da yawa na lugha wanda yake nuna cewa menene ma idin nan. Amma idi a da'irar musulunci shine abin da shari'a ta shar'anta a yi a wannan ranar, shine ma'anar idi a shari'ance. To idin da yake gaban mu a yanzu shine idin sallar fitr, wato sallar da za a sauke azumi na watan Ramadana kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da abubuwan da ya kamata a yi a wannan rana. Wato ita dai sallar idi matsayinta sunna ce a kankin kanta, wato ba farilla ba ce, amma sunna ce mu'akkada wacce ake son duk musulmi in dai yana nan lafiya ƙalau ya tashi ya je ya halarce ta, domin tana da falala mai yawa, tana da lada mai yawa. Ba a buƙatar musulmi ya zauna. Da yawan ba za mu riƙa kallon abin da ke faruwa a yankunan mu, sai ka ga ranar idi ta zo, amma ko mutum sai ya shagalta da wasu al'amura da sunan a ranar idin yake yi, har ma ya ƙyale sallar mutane suna can suna ta yi. To gaskiya wannan kuskure ya kamata a ce mu yi ƙoƙari idan an ce yau idi, to a waye gari babban hadafin da ke gaban ka ya za a yi ka halarci wannan sallar a yi da kai. Ba don kuma saboda baka san me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye maka na alkhairi wanda ta a mizanin hasanar ka da za a ƙirga ya zama shine mafi rinjayen abin da ya taimake ka ka haihu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. To ita wannan sallah ta idi a matsayinta ta sunna kuma tana da sunnoni ita kanta. Sunna ta farko shine ana buƙatar a yi wanka. To malamai sun kai sun ka akan maganar sunnar wankan nan, amma dai magana mashhuriya dai akwai wato wanka a sunnonin sallar idi. Na Abdullahi bin Zubair yayi yake cewa haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, wato ayi wanka kafin a tafi idi. Sannan daga cikin sunnonin idi ana da buƙatar yin ado, wato saka kaya waɗanda suke sababbi kar. Mutum ya sa sabon kaya kuma ko da ba masu tsada ba ne cancan. A cikin suturarka idan misali kana da riga wacce ta kai 20,000 amma ba sabuwa ba, to in idi ya zo ka ɗauki suturar da bata fi 3,000 ko 5,000 ka sa sabuwa, ya fi lada akan ka ɗauko waccan da ganin tsadar ta ka sa. Saboda kana da buƙatar mutum da wato ainihin saka sabuwar riga, wato a yi ado a wannan. Manzo sallama ya kasance yana da wata alkyabbar saja wacce yake sa ta musamman a ranar idi da kuma irin ranakun juma'a. Saboda haka malamai suke ganin sunna ne mutum ya yi ado idan zai tafi sallar juma'a. Sannan a saka turare, ana buƙatar mutum ya sa turare kamar yadda a sallar juma'a ma ake da sha'awar, ake da buƙatar cikin sunnoninta a saka turare. To ran idi ma ana sai idan mutum ya yi ado ya saka wannan kayansa to ya turare. Shi kuma wankan da muka faɗa za a yi na idi shine dai wanka da ake yin sa na janaba da aka sani. To amma in ka shiga bayan ka yi shi kamar yadda aka saba al'adance, za ka iya sa sabulunka ka wanke jikinka tas duk yadda kake so, sai ka fito kuma ka yi adonka ka tafi masallaci kamar yadda aka saba. Sannan bayan wannan sunnonin guda biyu ko uku da muka faɗa, Abu mai bin wannan kuma shine fita zuwa sallar idin da ƙafa, wato mutum ya taka da ƙafarsa ya tafi sallar idin. Wannan ana son haka ba don komai ba saboda ya zo daga Sayyidi Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa yana daga sunnar Manzo Allah sallama zai tashi ya fita sallar idi a ƙafarsa, sannan kuma zai ci abinci musamman a irin wannan idin da muke fuskanta, kafin ya fita sai ya ci abinci. Kaga wannan ma wata sunna ce da take bi. Wato ana da buƙatar shi a wannan sallar idin da za a yi mutum ya je da ƙafa, amma kafin ya fita ya tabbata ya ci abinci. Akwai sashen hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam faɗa cewa manzo Allah baya fita sai ya samu ɗan dabino ya ci, ya sha ruwa sannan ya fita. Saboda haka ana da buƙatar kafin a fita idin a ci wani abu na abinci sannan kuma a tafi. Ba don kuma saboda ita wannan rana ta idi an sauke azumi, ana so a nuna wa mutane ba a azumi a wannan ranar, shi yasa ma ya zama haramun ne mutum ya azumce ta kwata-kwata. Saboda haka a ranar ana da buƙatar lalle ko ruwa ne ka sha ko dabino ne ka ci, wani abu da ke nuna bakinka a buɗe yake, ba irin jiya da ake cikin watan azumin Ramadana ba. Saboda haka lalle lalle wannan ma daga cikin muhimman sunnoni na sallar idi wanda ya kamata mu kula da su. To shi ko ita kuma fitan nan sallar idi har mata ma ya halatta su fita. Matan nan kuma ko da suna cikin haila ya halatta su fita su sallar idi. Kamar yadda ya zo hadisin Ummu Atiya ta ce manzo sallama ya umarce mu da mu fitar da mata wanda suke ƴan mata wanda ba a aurar ba, da ma waɗanda suke aurarru, da kuma waɗanda suke da wanda suke haila ma. Ya take cewa manzo sallama ya ce su je su halarci alkhairi da kuma addu'ar da musulmai za su. Har ma take tambaye su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin wasu daga cikin mu ba su ma da jilbab, wato dan mayafin kai da za su iya rufe kai. Sai ke cewa ɗaya daga cikin ku ta ara mata abin da za ta rufe kanta da shi da ta. Wannan yana nuna maka miza ta musulunci da yake nuna maka cewar duk abin da Allah da manzansa za su yi umarni, suna umarni ne da wanda kowa zai iya, kuma ana nufin wannan abun gwargwadon ikonka da halinka za ka yi shi. Ga dai shi wa'annan sahabbai ne mata, ka duba yadda mata suke son ado, amma da yake babu sai aka ce ko na aro ne a bata ta je idin ta da shi ta aji. Kaga wanda za a arawa abu ai babu zancen ya ce zai zaɓi kalar wanda yake so ko sai irin tsarin wanda yake so. So da kada mu ɗaga hankalinmu a sha'anin harkar ibadar idin nan da saka suturu. Duk abin da ka ɗauka kai ado da shi da nufin zatin Allah, kana nufin cewar za ka halarci wannan idin don bautawa Allah da gaskiya, sai ibada ka ta karɓu. Kar ka damu da sai ka ganka da wata sutura wacce take care ni duk unguwa sai ana ganin cewa kai wani ado wanda za a nuna ka, ko a ga cewa ka shiga sauran wa'ansu wanda su ma sun isa, sannan za ka ga eh ai yau sallah. Da yawan mu muna da wannan tunanin. To ya kamata mu ajiye shi gefe. Abin da ake nufi da sallar ibada wacce mutum zai je yi don gode wa Allah ya sauke azumin Ramadana kuma ranar idin Shawwal ta zo, shikenan abin da ake da buƙata. Saboda haka ko meye a gare ka na sutura gwargwadon iko kar ka raina shi, kar kuma suturin waɗansu komai irin ƙarfin su firgita ka. A ka halarci sallar idi salin alin, zuciyarka tana ta salama, kana da kaskantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kana da nufin wato a neman kusaci da Allah a cikin wannan ibadun da za ka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaza mana. To a cikin tafiyan nan kuma da za a fita, a cikin sunonin idi akwai at-takbir, kabbara. Shine wanda dai za ka ga ana yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd. Shi ma dai an karɓo ga Sayyidi Abdullahi bin Umar din yake faɗa cewa manzo Allah sallama ya kasance idan ya fita sallar idi, shi kansa kai Sayyidi Abdullahi Umar din in ya fita zai fita sallar idi zai ɗaga muryarsa ya kama kabbara ya ta yi, kuma har sai ya je ma filin idin. Ita wannan kabbara so ake da mai sallar idi ya fito daga gidansa zai tafi idi to ya fara yin ta. Kuma ba laifi ba ne kowa ya riƙa yi shi shi kaɗai, ba laifi ba ne kuma ɗaya yana faɗa jama'a suna amsa kamar yadda muke ganin ana yi. Saboda kan aka tafi ba za a daina ba, har in an je sallar filin sallar idin ma an zauna a sahun sallah kafin liman ya fito, to ba za dai a daina yin wannan kabbara ba, za a yi ta yi, za a yi ta yi. Amma da an ce liman ya zo kuma to sai a tashi a bi sallah, sai kuma a yanke kabbarar a tashi a yi wannan nafilar da za a yi. To wannan ita ce sunna kamar ta huɗu ko biyar da muka faɗa yanzu. Daga cikin sunnonin idin akwai kuma ita kanta sallar idin. Ita kuma liman ne zai jagorance ta, kamar yadda muke gani a nan sarki shine jagora ko kuma limamin da ya wakilta ya jagora a maimakonsa. To shi liman idan ya zo zai tada wannan sallah mutane su bi shi.
Manzo sallama ya kasance a irin wannan sallah da muke fuskanta, in ya zo zai yi kabbara bakwai ne banda kabbarar harama a raka'a farko. Sannan idan ya ɗago ma zai yi kabbara biyar banda kabbarar da ya ɗauko da ita. Saboda haka kaga akalla ga za ka kabbara 12 in ka tattara tare da ita waccan da wannan gaba ɗaya. Saboda haka ana buƙatar a zo da wannan kabarbari. Ko da liman manta ya yi fara karatu, to ana da buƙatar lallai a yi masa tasbihi ya dawo ya yi, sannan kuma ya fara karatu. Kuma da zai tafi har ya sujada ma ya zama da bai yi ba, in aka sallame sallah sai an yi sujada saboda barin wannan su wannan takbira ɗin, saboda suna da girma. To daga cikin wannan sunnonin sallar idi muhimmai wanda a yanzu muna matuƙar wasa da su shine bayan an idar da sallar idi a saurari khutba. Ya tabbata a hadisai sahihai, manzo sallama idan ya sallar idi zai juyo ya fuskanci mutane, ya yi musu huɗuba, ya gaya musu duk abin da ya kamata ya gaya musu. A wasu ruwayoyi ma suka ce idan yana da buƙatar aika wasu su wato a rundunonin yaƙi, duk a wajen zai fitar ya ce ga abin da za a yi. Amma yanzu abin takaici, da zarar an idar da sallah shikenan sai kowa ya kaɗe da dumarsa ya tashi ya kamo hanya ya tafi. Sai dai ka tarar da 'yan tsirarin mutane su za su zauna sauraron huɗubar nan. Alhali ita wannan huɗubar wani ɓangare ne daga cikin ita sallar idin da kake da za ka yi. Kuma kamar yadda aka shar'anta a cikinta ana so a yi huɗubar, ita kanta huɗubar ana so a yi kabarbari a cikinta masu yawa. Kuma wannan kabarbarin da liman zai dinga yi a huɗubar, ana so kai ma mu ka dinga amsa wannan kabbara din. Sannan ka tsaya ka saurari wannan huɗubar gaba ɗaya, a gama idar a yi addu'a, sannan sai a tashi. Amma abin da muke yi a halin yanzu a mafi yawa ba daidai ba ne, musamman matasa. Kawai mutum da zarar an ce an sallame sallah, da da'awar shi baya jiyowa ko baya kusa, ko a'a ya ga mutane suna tashi, ko dai kurin wani abu na ado da abokanai, kawai sai a kamo hanya a kama hira, kawai an dawo daga idi. Alhali can kuma liman yana ta faman hudubobinsa bai gama da idin ba. To wannan gaggawar ya kamata mu janye ta, ba ta da amfani. Muna barin alkhairi mai yawa wanda ya dace a ce mun halarce shi a wannan lokacin, wannan khutba ɗin da ake yi. Akwai abin da ya kamata liman ya yi wanda ban faɗa ba idan ya idar da kabarbarinsa a sallah, shine zai karanta sabbi isma rabbikal a'la ko hal ataka hadisul ghashiya a raka'a ta biyu. Akwai dai karatukan sallah da aka rawaita daga manzon sallama wanda yake yi, ya karanta Qaf, ya karanta Iqtaraba a raka'a farko, yayi Qaf a ta biyu kuma ya karanta suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar. Akwai kuma sallar da manzon sallama ya karanta amma yatasaalun da tare da wata sura. Saboda haka liman sai ya zaɓa a cikin waɗannan surori, ya kula da hali da yanayi na mutane, ya ga wace sura ya dace ya zaɓar musu. Wani lokacin hali ikan yi ma gaba ɗaya marwiyat ɗin da aka samu a surorin ba sai an karanta ba, sai a duba wasu surori kasirai domin kula da yanayi da hali da mutane suke ciki don a sallame su. Wani lokacin kuma, kamar misali yanzu da muke azumi a tsananin rana da zafi, da dai zama na mun tashi sallar idi a irin wannan tsananin zafin, to abin da ya fi kyau da limaman sallar idi su takaita karanta dogayen surori. In ya so hudubobin nasu sai su tsawaita su, domin a nan akwai saƙunan da ake son a isarwa da mutane. Ba na ko ba saboda a sama an sauƙaƙa wa mutane, ba a takura musu ba, domin haka ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take. Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Daga cikin sunnonin idi dai muhimmai, ana so idan mutum ya tafi ta hanyar da ya tafi, to in ya tashi dawowa ya canja hanya. Wannan ma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallama ya kasance yana saba hanya idan zai je ya dawo. To akwai fassarori da malamai suka ba wannan canjawar da dama. An yi ƙaulika akai, an ce ƙauli ya kusa kusan 40 ma. Amma mu dai abin da malaman suka fi gaya mana shine a babban manufa da yin wannan canja hanya din shine miskinan da ka taho hanya ka ba su sadaka na nan ɓarin, don ka zo dawowa na ɓarin da ka zo dawowa su ma su samu. Amma malamai sun ba da fassarori da dama, wasu sun ce manzo Allah yana yi ne don turmuza hancin kafirai in sun ga yawan al'ummar musulmi ta wannan ɓangaren, wannan ɓangaren ma a gani. Wasu sun kawo fasara cewa gashi nan dai don tsorata munafukai da makamantansu dai. To amma ala ayyi halin sunna ce tabbatacciya ita ma, ana da buƙatar lallai a idan mutum ya tafi ya je ya yi sallar idi, to ya canja hanyar da ibiyo i dawo ta wata daban, shi ma ana buƙatar yin haka a lokacin sallar idi. Allah tabaraka ta'ala ya sa za mu ga wannan idi mai zuwa. Allah kuma tabaraka ta'ala ya karɓa mana albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya guda biyu. Tambaya ta farko, Malam, menene hukuncin waɗanda suke yin nafila a Filin idi ɗin idan an je. Sannan tambaya ta biyu, akwai waɗanda suke ganin kaman su bari sai an dawo daga sallar idi ɗin sannan sai su ci abinci. Kamar suna ganin haka, to wanne ne ifi, a ci abinci kafin a tafi idi ɗin ko kuma a bari sai in an dawo daga sallar idi?
Tambayar farko dai, ita nafila, abin da ya tabbata a sunnan Manzo Allah sallama shine ba a nafila a filin idi. Manzo Allah sallama da ya je zai sallar idi kawai ita ya tayar ya yi. Saboda haka babu wata nafila da ake yi kafin ita. Ko da Alhaji mai sallar idi ya halarci filin idin nan, abin da ake da buƙata da shi kurin ya zauna ya ci gaba da wannan kabbarorin.
Na'am.
Yawwa, su ne abin da zai yi. Ba a buƙatar ya tashi wata nafila. Amma wasu suna ganin idan ya zamana kamar masallacin masallaci ne na juma'a garin, kuma ka shiga cikin ƙwaryan masallacin, to saboda yin nafila dan tahiyatul masjidi sai suka yi, amma ba da nufin cewar wata nafila kake yi da nufin kafin kai sallar idi. To wasu malaman suna ganin in haka ne babu laifi.
Na'am.
Amma a ƙa'ida in dai idi aka tafi ba a yin nafila kafin sa.
Na'am.
Yawwa, ba a nafila kafin sa. Yawwa. Sannan ma da akwai wata nafila da ake yi wadda mutane da dama sun batta ne. Manzo sallama sai ya dawo daga idi ya dawo gida kuma sai ya yi nafila. Saboda haka idan mutum yana so zai yi nafila nan zai iya bari sai ya dawo gida.
Na'am.
Ya zo a sashin ruwayoyi Manzo sallama idan ya komo gida daga idi yakan yi nafila.
Na'am.
Yawwa, saboda haka idan mutum yana da sha'awar zai yi wannan nafila sai.
Na'am.
Sai kuma maganar cin abinci, ai mun faɗa a cikin tsarin yadda ake yi.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a hadisin nan na Sayyidi Ali ko Manzo sallama yakan ci abinci a Idul Fitr kafin ya fita.
Na'am. Na'am.
Abincin nan ba ana buƙatar sai ka zauna ka ci ka ƙoshi ba. Ana da buƙatar ko da dabino ne ka ci, domin a wata ruwayan ma ya ce yakan ci wasu ɗan dabinai haka sai ya tafi.
Na'am.
Saboda haka a tsari sallar da aka sani ana cin abinci in an dawo, bayan an dawo, kafin kai a tafi ko? Kafin a tafi kace ko?
Kafin a tafi.
Yawwa, kafin a tafi sallar Idul Fitr ce.
Na'am.
Yawwa, ita sallar wato Idul Adha wacce muke sa ran Allah ya kai mu ta nan gaba, ita ce ake ba a buƙatar a ci komai sai an dawo. Ba ma in an dawo ɗin ba kurin in mutum ya yi layya ya ci wani abu daga abin layyarsa sannan kuma ya ci abinci. Yawwa, amma sallar idi ita ta Idul Fitr lallai ya sunna ce mai ƙarfi, mutum kafin ya tafi ya ci abinci sannan sai ya tafi.
Na'am.
Yawwa.
To masu kallon mu, a nan ne za mu ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na musamman na Matambayi Baya Ɓata, wanda muka saurari bayani game da sallar idi da kuma wasu sunnoni da suka ta'allaka da ita. A madadin shi babban malamin mu Sheikh Malam Ibrahim Sheikh Malam Ahmad Na'ibi da kuma wannan tasha tamu ta Twins Empire wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Abubakar Surumbai nake cewa Allah ya nuna mana wannan sallah kuma Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum.